Biyu, jami'an tsaron Nijar sun kawar da mahara kimanin 50 da wasu 'yan kai a fafatawar da aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu a mabambantan wurare a faɗin ƙasar. Kamar yadda kafar yaɗa labarai ta RTN ta bayyana, a cikin makonni 2 daga 16 ga watan 7 zuwa 31 ga watan, jami'an tsaron sun yi ɗauki ba daɗi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a mabambantan wurare.
Sur la rive droite du fleuve Niger, au sein de l'opération Niya, le 26 juillet 2026, près de Samira, un mercenaire guetteur a été neutralisé alors qu'il tentait de s'infiltrer discrètement aux abords immédiats d'une emprise militaire en vue de recueillir des renseignements.
Idan muka fara da sakamako ko bilan wanda jami'an tsaron suka samu a mabambantan wurare kamar yadda aka bayyana a hukumance. Jami'an tsaron sun yi ɗauki ba daɗi da wasu mahara ko kuma wasu masu ɗauke da makamai a yankin Samira. Jami'an tsaron sun tabbatar da cewa wasu mutane wanda suke ɗauke da makamai lokacin da suke zirga-zirga a region Tillabéri a yankin Samira da kuma garin Boki.
Un Motorola appartenant à l'assaillant a été récupéré. Dans la même zone d'opération, le 30 juillet 2026, aux abords de Boki, les FDS ont neutralisé un ravitailleur des groupes armés terroristes et interpellé deux autres présumés complices.
Jami'an tsaron sun gano wasu mutane guda biyu masu shige da fice a wannan wuraren, kuma sun yi amfani da damar su da suka kawar da mutum biyu da kuma kama wasu daga cikinsu. An kama su da wasu bayanai wanda wasu mutane suka bayar, haka zalika da tsiratar da wasu mutane a yankin Tera.
Au-delà de leur mission opérationnelle de défense et de sécurisation, les FDS poursuivent leurs actions civilo-militaires destinées à renforcer la résilience des populations.
Tsaron sun yi amfani da wannan damar tasu inda suke ci gaba da kyautata dangantakarsu da ƙara bayyana ma farar hula kan cewa jami'an tsaro mutane ne masu aiki kai tsaye domin samar da zaman lafiya da ingantacciyar rayuwa ga al'umma.
C'est dans cette dynamique qu'une campagne de vaccination et de poliomyélite a été menée le 16 juillet au profit des personnes âgées et des enfants des localités environnantes de Tera.
Wato wannan wata dama ce wadda jami'an tsaron suke amfani da ita domin wayar da kan al'umma.
Au sein de l'opération Almahaou du 26 au 28 juillet 2026, dans le cadre de la poursuite des opérations de recherche et de destruction des refuges des groupes armés terroristes, les FDS ont intensifié leurs actions offensives dans plusieurs secteurs d'intérêt opérationnel.
A duka dai operation in na Almahaou a jihar ta Tillabéri, kamar yadda aka bayyana a wani ɗauki ba daɗi da aka yi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tsakanin su da jami'an tsaron, sun gano wasu mutane masu shige da fice a wannan yankin. Wato jami'an tsaron sun gano wasu wurare a yankin na Timbakat lokacin da suke gudanar da zirga-zirga ko kuma operation na tabbatar da tsaro da zaman lafiya, inda suka gano wasu sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai.
Dans le périmètre de Timfagat, une zone suspecte marquée par des indices concordants de présence terroriste, a été investie par les unités engagées.
Duk da cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wasu daga cikin su sun tsere, jami'an tsaron sun ƙona wurin da kuma samo wasu kayayyaki wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi nasarar sata.
L'intervention a permis de découvrir et de détruire plusieurs refuges servant de base de repli aux mercenaires, d'en neutraliser quatre et de récupérer un important lot de bétail volé abandonné dans leur fuite.
Baya da haka sun kawar da mutane guda huɗu a wannan wurin, inda duk da haka wasu sun tsere, haka zalika da wasu dabbobi wanda suka sato daga hannun mutane suka kawo wannan yankin.
Auparavant, dans la nuit du 15 au 16 juillet 2026, une patrouille des forces de défense et de sécurité en opération à la berge d'Ayorou a intercepté un important convoi de ravitaillement destiné à soutenir les groupes armés terroristes.
A yankin Ayorou, jami'an tsaron dai a operation na Almahaou a cikin makonni guda biyu da suka gabata a operation na musamman sun gano wasu kayayyaki wanda ake ƙoƙarin kai su ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato kayayyaki na abinci wanda ake kai ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai domin ci gaba da tafiyar da abubuwan su, kama daga mai, abinci da kuma wasu ababe wanda ake amfani da su domin tafiyar da rayuwa da kullum.
La saisie comprend plusieurs tonnes de vivres, d'huile végétale ainsi qu'un important lot de produits de première nécessité.
Jami'an tsaro sun amshe su.
Dans le cadre de l'opération Damissa, le 22 juillet 2026, sur la base de renseignements recoupés, les FDS ont conduit une opération ciblée contre un point de franchissement clandestin sur le fleuve Niger, servant de voie de ravitaillement et de mobilité aux groupes armés terroristes.
A region Indoso a operation Damisa, jami'an tsaro sun yi wasu muhimman ayyuka wanda ya ba su dama na daƙile wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman masu shige da fice ko zirga-zirga a tabkina ko kuma wato ruwa wanda yake region na Doso. Wannan wata babbar dama ce ko alama wadda jami'an tsaron suka yi amfani da ita.
L'opération a permis de surprendre le réseau en pleine activité, d'interpeller plusieurs individus impliqués dans des traversées clandestines et de détruire sur place des pirogues utilisées à ces fins illicites.
Sun kama wasu da dama daga cikin mutanen masu shige da fice ko kuma safara abinci zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da su kansu ƙungiyoyin, haka zalika da jirage na ruwa, wato kwale-kwale wanda ake amfani da su domin safara.
Plus tard, le 29 juillet 2026, dans le secteur de Boumba, un détachement des FDS a intercepté un véhicule type Hilux transportant une cargaison destinée aux groupes armés terroristes.
Jami'an tsaro sun kona su, kuma sun gano wasu ababe daban-daban wanda ake ƙoƙarin kai ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ciki har da wata mota wadda take shaƙe da kayan abinci daban-daban wanda duk an yi shiri ko kuma an tsara su ne kai tsaye domin kai su ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai.
La fouille du dit véhicule a permis de saisir 22 sacs d'engrais de 50 kg chacun, produits utilisés dans la fabrication d'engins explosifs improvisés, ainsi que divers effets de fortune.
Wannan kuma babban nasara ce daƙile ababen da suke rayuwa da su ko abubuwan buƙatar su, wato a hana musu shiga a yankin wato Bumba, jami'an tsaron suka bayyana.
Au sein de l'opération Chara, le 18 juillet, en début d'après-midi, les FDS ont conduit une opération de bouclage et de fouille d'un marché rural identifié comme point d'appui logistique des groupes armés mercenaires.
A operation na musamman na shara wanda ake gudanarwa a region Intawa a kasuwa, kamar yadda aka bayyana, jami'an tsaron sun yi wani bincike na musamman inda suka gano wasu mutane wanda suke zuwa cikin kasuwa domin sajewa da al'umma ko gudanar da saye da siyarwa har ma da mu'amala da mutane.
Cette intervention a permis l'interpellation de huit complices actifs.
Wasu mutane guda takwas wanda jami'an tsaron suka kama ɗauke da kuɗaɗe masu yawa, ciki har da kuɗaɗen tarayyar Najeriya ko kuma mace naira da saluloli a hannunsu, haka zalika da wasu ababe.
Les opérations de fouille ont conduit à la saisie d'importantes sommes d'argent ainsi que de plusieurs téléphones portables. 3 jours après, au cours d'une mission de reconnaissance dans le périmètre de Tebaram, une patrouille a contraint des groupes armés mercenaires à abandonner du matériel dans leur fuite.
A region ɗin na Tawade a yankin Tebaran, jami'an tsaro a nan ma sun kawar da wasu mutane masu ɗauke da makamai, inda aka kama su ɗauke da bindigogi da babur da kuma mai ko kuma mu ce bidon guda biyu na essence wanda sun zo cikin gari domin su saya da kuma a gudanar da ayyukan su na hare-hare ko kuma mu ce abin da bai dace ba.
Le matériel comprend un fusil d'assaut AK-47, 6 chargeurs garnis, deux Motorola, une motocyclette, 376 cartouches de calibre 762 par 39 mm, deux bidons d'essence, un téléphone portable, deux pneus de secours motocyclette.
Jami'an tsaron sun kama su da bindigu da sarjin guda shida da saluloli wanda suke isar da sako ko kuma mu ce oba-oba a hannunsu a duk wannan operation ɗin.
Dans la même foulée, une autre unité a mené en périphérie de Kinta une opération ciblée ayant permis l'interpellation de deux trafiquants circulant à bord d'un véhicule.
Idan muka diba kuma abin da jami'an tsaron suka yi a yankin Citta, sun kama wasu mutane guda biyu wanda suke zirga-zirga a yankin na Citta da kuma wato a saman wasu motoci, musamman ma Hilux, inda aka kama su da bindigu, wato da bindiga da saluloli da kuma wasu kuɗaɗe suke wato wanda suke zirga-zirga, kuma an tabbatar da cewa 'yan hoshi ne ko kuma barayin daji.
L'intervention s'est également soldée par la saisie d'une mitrailleuse PKM, une bande garnie de 93 cartouches de calibre 762 par 54 mm, de trois téléphones portables et divers effets vestimentaires.
Wannan abu ne wanda yake nuni da cewa a nan ma jami'an tsaron sun yi nasara.
De plus, dans le cadre du
Da cewa mutane masu yawa wanda motarsu ta lalace tsawon lokaci kuma suka iske su cikin yanayi na tsananin buƙata, wanda duk sun tagayyara suna cikin matsanancin buƙata, wasu yunwa, kishirwa da wasu rashin lafiya duk ta addabe su. Jami'an tsaro sun taimake su ta hanyar ba su agaji na gaugawa ta hanyar magani, abinci da ruwa da sauran kayakin su. Sun taimake su sun samu kansu kuma an ceta ko kuɓutar da rayuwarsu. A operation na Nalewa, jami'an tsaro a region Difa a nan ma sun yi wasu babban aiki, musamman ma a yankin N'Guigmi, inda jami'an tsaron suka fuskanci wani hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kuma alhamdulillah, duk da abubuwan da suka faru, amma jami'an tsaro sun yi nasara. An kama wato wasu mahara tare da bindigu guda biyu ƙirar AK-47 da wasu ababe daban-daban. Baya da haka, jami'an tsaron sun kama mutane da dama wanda suka bayar da bayanan sirri ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wannan abu. A taƙaice dai, sakamakon da jami'an tsaron mu suka samu a mabambantan wurare a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, wato résultat na FDS gabaki ɗaya wanda aka gudanar ta hanyar amfani da ababen aiki na ƙasa da ta sama, jami'an tsaron sun kawar da sama da mahara 50 da wasu 'yan kai da ƙwato kayayyaki masu yawa, kuɗi, babura, motoci, kayan abinci da wasu bindigu da duk wasu ababen da ake amfani da su. Baya da haka, akwai nakiyoyi wanda aka ɗana a saman hanya wanda jami'an tsaron sun yi nasarar lalata wasu daga ciki. Baya da haka, sun ƙara ƙarfafa alaƙar su da fararen hula, musamman masu rayuwa a yankin karkara, domin bayyana musu cewa jami'an tsaro 'yan uwansu ne, babu wani abu wanda za ya shiga tsakanin jami'ai da kuma farar hula. A ci gaba da bayyana ma mutane da wayar da kan al'umma da ake, ana ci gaba da ƙara bayyana ma mutane kan irin muhimmancin da yake akwai wajen isar da bayanan sirri ga jami'an tsaro kai tsaye duk lokacin da aka fahimci wani abu wanda ba a fahimce shi ba ko ba a yarda da shi ba, ta hanyar kiran lambobi kamar yadda kuke gani kai tsaye, domin sanar da jami'an tsaro abin da aka gani, wato domin su ɗauki mataki na gaugawa kafin abu ya zamanto wani iri. Sabuwar hanyar da jami'an tsaron suka ɗauko na wayar da kan al'umma, musamman ma'abota ko mazauna karkara, musamman ma a region Tillabéri. Ana ware tawaga ta jami'an tsaro, musamman ma na 'yan sanda da wasu daga cikin jami'ai, domin shiga cikin dazuzzuka wajen yin bayani kai tsaye irin muhimmancin da yake akwai da kuma irin fahimtar juna da ya kamata a samu tsakanin ɓangarori guda biyu. Jami'an tsaro ma'aikatan al'umma ne, kuma suna aiki ne kai tsaye domin tabbatar da zaman lafiya da kare rayukan al'umma. Ga dai yadda ake gudanar da jawabi da kuma dabaru da husahohi na tabbatar da zaman lafiya da ƙara fahimtar juna tsakanin hukumomi na ƙasa ko jami'an tsaro da kuma su kansu al'umma mazauna karkara. Ga yadda al'amarin yake kasancewa.
Sako biyu waɗanda na ajiye dama nan ƙarshe ne. Kusan maganta ko a ce masana magana suka ce zaman lahiya ya yi zama ɗan sarki. Da na fara aikin ga zoke yanzu, mafi yawan abubuwa waɗanda suka bani mamaki. Ku yi haƙuri, na zo na dan in gaya muku gaskiya, ko ta muku amfani ko ta mana amfani. Mafi yawan abubuwa dosiye waɗanda na gani masu ba da tausayi su ne sai a kawo mini Fulani biyu sun sa sanduna sun bugi juna. Abin da yake sha mun kai shine, me yasa lokacin da zukatanku suka tashi kuke tafka juna, ko dabbobinku ba ku bugu yadda kuke bugun juna an muku laifi? Kun yi jin tausaya ma bisashen ku nagge da yadda kuke ba ku tausaya ma ƴan uwayenku haka nan. Sai ka ci jina jina kamar ya samu ko ya sa takobi ya sare
shi. Kamar ya samu maciji.
Kun gani, wannan hanya ce wadda ba ta ɓullewa.
Wallahi.
Kana nan da cikin daji zaman ka lahiya lau, kuna yin wata rayuwa wadda kusan ta mana nisa. Lahiyar ka lau, baka da wani ƙarin mota da zai saka rashin lahiya, babu wani ƙarin motoci, babu komi, ka shaƙi iska lahiyayye.
Wallahi.
Kana kwancin ka, ka taci madara mai rai ka sha. Yanzu kun ga mun sha ta nan ga lahiya lau muke ji. Sai ka tai ka hau ma zuciya, ka bi zuciyarka ta tashi, ka ɗauki sanda ka tai ka buge wani. Da ka buge shi ya faɗi, sai a ce to ka yi ɓanna. A turo mu ko kuma a turo gendarmerie su zo su ɗauka. Na farko da za a yi, a sa ka cikin mota a ɗarme ka baya. Tun nan ka fara rasa incin kanka. A tai a jefa ka cikin wani ɗan gida wanda girman shi bai kai hakan ba. Babu rawani, babu komi. Saboro shi tafke ka kamar mi. Sannan a cika takardunka a ɗauke ka a tai a kai ka gidan maza. Kai ne dakan masara, kai ne kwasar salanga. Duk wanga abu hanya guda ce zaka bi ka kiyaye shi. In dai zuciyarka ta tashi, kakka yi, kakka ɗauki hukunci. Kawai ana yi maka laifi, ana yi, kowa ya sani. Mai gudun abin da zai biyo baya in ka ɗauki hukuncin nan, in ka tuna yadda zaka kasancewa lokacin da ka sa sanda ka bugi wani. Allah mangi, inda Allah ya yi ɗan adam dan a buge shi, da ba a yi homo mana, duk uwayenmu da an bubbuge su.
Lalle kam.
Ɗan adam yana da daraja, Allah ne ya karrama abin shi. Shi ne mutum ya maka laifi, tunda akwai hanyoyin da za a yi a hiddo maka hakkinka. Kar ka ɗauki hukunci da kanka. In za ku riƙa ɗaukar hukunci da kanku, mu ba mu da wani amfani, sai mu tattara 'yan kayan mu mu koma gida ko mu ɗebe wanga mu ajiye. Yana kun ga babu wannan.
A ba ta gyara.
Ɗaukar hukunci da hannu akwai haɗari sosai sosai ciki. Ƙasar noma ba ce. Mun san da haka. Duk lokacin da za ka Hauma wurin wani, ka riƙa sa kanka wurin shi. Yau ni ne zaka na ɗan killace wanga ɗan wuri, ina neman ɗan abin da na ci. Kamar yadda in kana da gargin bisa shi, in ka zo ka killace abinka, in ka zaka aka watsa musu fetrol aka sa wuta suka ƙone, ya zaka shi? An maida ka baya ko? Shine zai sa duk lokacin da zaka yi, ka kiyaye abin da zaka yi ma wani. Duk lokacin da zaka yi wani abu wanda bai da kyawu, kafin ka aikata sai ka tuna, in ni ne an kai ma wanga abu, ya zan ji? In duka za mu yi tunanin irin hakan, sai ka iske kowa ba ya shiga hanyar wani.
Insha Allah.
Kowa sai neman alheri, sai neman zaman lafiya. Kenan a kiyaye ɗaukar doka da hannu, sannan a riƙa tausaya ma juna. A riƙa tausaya ma juna. Ɗazu dai ina nan ga magana da cewa a yi takardu, a yi kaza. Kun ga karta ce ake lissafa tsawon shekaru a ce ko sai an yi wani shekara 15 zuwa sama. Takardar aihuwa, ranar da ka shigo duniya kana da 'yancin a yi maka ita. Ran da an ka aihe ka ana iya rubuta ka cewa kana samun takardar aihuwa. Kuma ita ce makasudi na farko na samun duk wata takarda da zaka samu a duniya. Da baka da takardar aihuwa, ba wata takarda da kake iya samu.